Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sirri na gaba da za mu kawo, sirri ne na farin jini, sirri ne na kasuwa, sirri ne na samun ɗaukaka, sirri ne na samun manya-manyan abokan hulɗa ga malami, ya zama tun daga kan gwamna, ɗan majalisa, sanata har zuwa shugaban ƙasa, zuwa ministoci da ambasadoji da sauran manya-manyan ƙasashe irin su DG DG da sauran abubuwa da shugabannin kamfanonuka na musulmi da kirista. Wato shi wannan sirri wanda yake so ya dinga manya-manyan harkoki, ko yana harkar property ne, ko yana harkar saye da siyarwa ne, yake so Allah ya shaharar da shi, ya zama gandame mai, ya zama babba, ya zama mutum mai tasiri, ya zama mutum mai faɗa a ji akan harkokin siyasa ko harkokin ofis ko harkokin tsaro ko harkokin saye da sayarwa ko harkokin harkar makaranta, ko harkoki ko ma wani irin harka ce kake so ka girma a cikinta, ya zama ka ɗaukaku, ya zama ka shaharu, ya zama an san ka, ya zama kowa yana so ya mu'amala da kai, kowa yana so ya hulɗa da kai, ko a'a mace ce ya zama ta rasa mijin aure. Wato shi wannan sirri shi ma na buɗe tauraro ne da buɗin harkoki da samun manya-manyan kuɗaɗe. Kuma wannan sirri abu na biyu, sirri ne na tsintuwa ko na samun manya-manyan jama'a ko na tsintar abokan hulɗa wadda da ba da kai suke hulɗa ba, ya zama sun dawo, kuma ya zama ba wanda suke son mu'amala ko suke son hulɗa da shi in ba kai ba. Subhanallah. Wannan sirri gaskiya duk abin da za mu faɗa a kan shi sirri ne wanda alhamdulillah mun yi shi, mun ba mu wasu kuma mun bayar wasu sun haɗa. Wadda sirri ne na kiran jama'a, sirri ne na tsintuwa, sirri ne na gyaran tauraro, sirri ne na mugun farin jini. Da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ga wani turare nan da ake kira, akwai wani turare da ake kiran shi Millionaire da Cash of Money da Amarya, sai gasaya. To daga nan mutum zai samo icen farin gamo da farin tsaf da farar jijiya da farar biya rana. Idan ya samo su, zai jiƙa su a cikin ruwa kamar yadda kuke ganin haka. Zai samu igiyar jikin tsamiya, zai samu furen auduga. Idan ya samo su zai haɗa su ya jiƙa. To idan ya jiƙa su insha Allahu zai rubuta wa zayyana halin nazirin ƙafa 1000. Zai je ya haƙa gidan tururuwa sai ya zuba wa'annan turaruka kamar yadda kuka gan shi. Gashi nan na yi su kamar kusan guda 40 ne ko 50. To bayan wannan, wanda yake so ya samu ɗaukaka ya dinga tsintuwa, zai zuba turaren sarauniya ko 'yar Misira. To idan ya zuba su insha Allah zai je ya binne a gidan wannan tururuwar. To sai ya tsaya ya laƙanci ta wanne ɓarayi ya binne, shin ta ɓarayin gabar ne ko ta ɓarayin kudu ne ko ta ɓarayin arewa ne ko ta ɓarayin yamma ne. To zai rubuta zayyana halin nazirin ƙafa 1000 duka zai yayyafa a wannan gidan tururuwa. To tun a lokacin za a ga tururuwar gidan kamar yana ƙyalƙyali, kamar yana ƙyalli. Wannan sirri ne mai ɗaukar ido, mai ban al'ajabi, sirri ne da baka taɓa irin shi ba, baka taɓa ganin irin shi ba. To daga nan insha Allah bayan ka gama wannan, ka gama yayyafa wannan, zaka zuba dawa. To zaka dawo gida, kullum zaka kalli jihar gidan tururuwar, ɓarayin inda ka san ka binne ɗin, zaka dinga yin wazayyan na halin nazirin ƙafa 12,000 a haka har zuwa tsawon sati ɗaya. To wannan abu idan aka haɗa shi aka fito da shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina 'yan kasuwa, ina malamai, ina ma'aikata, ina mata da suka rasa mijin aure, ina matan da suke so su mallaki miji, ina mazan da suke so su mallaki budurwa ko su mallaki mace, ina 'yan kasuwan da kasuwa ta cushe, ina malaman da harkoki suka tsaya, ina shugabannin da suke so Allah ya kawo musu mutane da jama'a, ina 'yan siyasa ko sarakuna da suke neman farin jini da kwarjini da ɗaukaka da fatahi da jalabi da buɗin harkoki, ina wanda suke so su mallaki abokan hulɗarsu. To da Allah a zo a gwada amfani da wannan sirri, za a ga abubuwan ban mamaki da abubuwan al'ajabi da abubuwan wannan. Amma sai ka yi haƙuri ka daure wajen haɗa wannan turare, domin yana da wahala kuma yana da kashe-kashen kuɗi. To.
Amma in Allah ya taimake ka ko roba ɗaya ka haɗa a rayuwa, wallahi an tsira. Duk abin da mutum yake nema na rayuwa ko na duniya, in yi amfani da wannan turare insha Allahu zai gani. Ana shafa shi a hannu ne sai a zuba a fuska, ka ce Allah ya bani farin jini da kwarjini ya ɗaukaka ni. Wanda yake so jama'a su zo daga nesan gari, ana ɗiga shi a cikin ruwan wanka ne sai a dinga wanka da shi. To wannan sirri fa in Allah da haka in ka shafa shi a jikin kuɗi, insha Allahu ka sa kuɗin aljihunka, to za ka yi ta cirar kuɗi daga cikin aljihunka, kuma insha Allahu kuɗin ba zai ƙare ba. Sannan kuma kafin ya ƙare ma in Allah da Allah ya kawo wasu kuɗaɗen. Haka in an sa shi a buzu, shi ne ake ce ma jakar malam. Dan Allah a daure 'yan uwa almajirai a gwada, ba za ka san wani abu ba amfanin shi ko yin shi har sai ka gwada za ka san menene abin da aka baka. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu. Ko a kira a 08034312138.